Cewa a Kiristanci babu waiwai, a Kiristanci babu shakku, a Kiristanci tabbas ne yake. Inda kake yanzu ka san ina ne kake, ka kuma san ina ne zaka, ka kuma san abin da kake ɗauke da shi. Na ce, in ka tambayi Krista, yau kana da aljanna, idan Krista ne na ƙwarai, don ka san akwai Kristan ma jabu. Sure, akwai jabun Krista, ko tsakaninmu nan da muke tattare da safen nan, ko tsakar ranar nan, akwai wasu mu da we are not genuine. Akwai wasu mu da muna zanne a nan sunan ne, like I used to say, sunan ne muna ansa suna Krista, John, Matthew, Peter, and who again? And the rest of them. So you go and you think you are a Christian. Whereas rayuwarka, al'amuranka, we have bai kamanta abin da sunanka ya faɗi ba. So irin wannan kana da shakka baka san ina za ka tafi ba. Hallelujah. So babu shakku a ciki. Akwai buƙata mu ajiye wannan shakka a gefe. Bisa Yohana Sura 1 aya ta 29 da ya ce shi ne wannan ɗan rago na Allah da zai ceci mutanensa daga zunubansu, zai ceci mutanensa daga hallaka. Ma'ana, wanda ya gaskanta da Isa Almasihu, wanda ya karɓi Yesu Kristi a matsayin Ubangiji da mai cetonsa, ya tsira kenan daga mutuwa, inda mutuwa ta biyu ne. Na yanzu nan we can die, I can die, everybody will die. Kowa zai mutu nan tsakaninmu, domin wannan tabi'a nama da jini, bisa Korintiya ta farko 15 ce, ba da shi za mu ga Allah ba, dole ne a sauya mana wannan jiki. Amma nan gaba babu mutuwa kuma, rai na har abada, aljanna ta tabbata ga duk wanda ya imani na gaskiya. Ba jabun ba fa, ba kai, ba wani hallaka.